Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka imani, amin." Ya ce wai ita sallah idan an zo cikawa ake ko ramawa ake yi? Ita sallah jama'a cikawa ake yi, ba ramawa ba. Kamar ya cikawa, kamar ya ramawa, me bambancin cika sallah da rama sallah? Cikawa al-itmam, ramawa al-qada. Wa ma fatakum fa atimmu ne annabi ya ce. Riwayar da ta zo ma ya ce faqdu din tana nufin fa atimmu ne. Idan an ce ramawa, bari mu buga da misalin sallar isha'i, ita za mu yanzu insha Allah. Zan faɗi kuskure ɗin wanda ake na kuskuren, sai in faɗi na daidai kuma. Na kuskure shine yanzu mutum ya zo sallar isha'i ya tarar da liman a raka'a biyun ƙarshe. Kaga ya samu raka'a biyu fatiha kaɗai tare da liman. To da ya zo bayan liman ya yi sallama sai ya tashi kawai sai ya miƙe sai ya fara karatu a bayyane ya kuma ƙaro sura. Saboda shi a tunaninsa abin da ya kubuce masa ai fatiha da sura ne bai samu ba, kuma haka ne ko? Jayyid. Da haka sai ya ɗauko fatiharsa da surarsa a bayyane sai ya yi. Kaga nan gurin ramawa ya yi, abin da ya kubuce masa ne ya me ya rama. Raka'a ta biyu ma sai ɗauko fatiha da sura a bayyane sai ya yi ta kawai sai assalamu alaikum ya gama. To wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Wanne ne daidai ɗin? Daidai ɗin shine idan ka zo ka bi liman, kullum kai abin da za ka maida a sallar da ka samu liman, abin da ka same shi a kai shine farkon sallar ka kai, shine a wajensa ƙarshe, amma kai ita ce farkon sallar ka, saboda ai ba za a yi ta upside down ba ai. Da haka kai ita ce farko. To sura fa ya ɗauke maka, ba dole ba ne ai, tunda kai ka bi liman, da haka ya ɗauke maka. Don haka idan ya zo daidai ɗin shine in ya tashi bayan liman ya assalamu alaikum sai ya kawo fatiha a ɓoye, ya ƙara fatiha a ɓoye sai ya sallama. Wannan shine itmam, shine cika sallah. To kuma shari'a cewa ta yi a cika, amma da yawa in an idar da sallah kamar isha'i ɗin nan zaka gani da an tashi sai ka ji masallaci ya kaure, Allah alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Ba haka ba ne. Ai haƙuri, kun san shi ilimi haka yake. Abinda muka saba muna yi ba shine yake nuna shine daidai ba. Duk cikin ma littattafai na da suke bayani akan sallah, abin da ya zo da hadisan kuma manzon Allah cewa fa atimmu. To idan magariba ce ya zan yi? Sai na zo na samu magariba raka'a ɗaya na samu. Idan ya tashi zai kawo fatiha da sura a bayyane, kaga ya haɗa ta da me? Da ta farkon da ya samu a wajen liman, dan shi ita ce ta farko a wajensa. Zai yi zaman tahiya, kaga sun zama nawa? Biyu. Daman duk raka'a biyu akwai zaman tahiya. Sai ya tashi ya ƙaro ɗaya, ya cikato ɗaya, sai ya fatiha zalla, saboda shi a wajensa farkon sallarsa kan ya gama. To amma shi ma magariba kuskure yawanci ake yi, idan mutum ya samu raka'a ɗaya sai ya ce a to ai saura masa raka'a biyu, kawai sai ya tashi fatiha da sura, fatiha da sura, sai ya sallama. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Duk wanda ya samu magariba raka'a ɗaya, to in ya tashi ɗayar zai nemo ƴar uwarta ya jona mata, kuma sai ka mata zaman tahiya. Kaga an lissafa ka yi zaman tahiya wajen guda uku kenan, ba komai, haka shari'a ta ce. Sannan sai ka ɗauko fatiha ka ita ce ta ƙarshe. To haka magariba, haka isha'i, haka sauran salloli. Don haka jama'a, cikawa ake yi ba ramawa ake yi ba. Cika sallah ake yi ba rama sallah ake yi ba. Allah sa an gane.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. To jama'a, kun ji abinda akramakallah Dr. Abdullah Gadon Kaya ya bayani a kai na ramuwan sallan wanda ya rasa raka'o'i tare da liman, wanda muke ce masa masbuk. Shine malam ya ce ai ba ramuwa ake ba, kawai cika sallah ake. Kuma ya yi condemning ɗin ramuwa, ya ce kwata-kwata ba a yin, ya ce kuskure ne ke da abin, yawanci abin da muke yi kuskure ne, ko da ya yawaita muna ta yi, muna yi akan kuskure muke, ba daidai muke ba. Saboda haka itimami ake. Idlaƙan malam ya kore duk wannan, kamar cewa babu wasu malamai da suka yi bayani akan cewa za a yi ƙaza'i din. Har malam yana cewa wai lafazin da ya zo a hadisin faqdu, shi wannan dai lafazin yana nufin itimami ne kawai, kamar cewa babu wasu malamai da suka tafi kan cewa to ƙaza'in za a yi. Ko da cewa a lugga kalmar ƙaza ɗin za ta ɗauki itimam ɗin, to amma lallai a wannan mas'alar akwai malamai da suka tafi a mas'alar nan na cewa ƙaza'i za ka yi idan ka bi liman ka rasa wasu raka'o'i. To idan liman ya sallama, kai ma ƙaza'i za ka yi, abin da ya huce shi za ka ramo, ba ka sa abin da ka samu a wajen sallar a farkon inda ka same shi ya zama shine farkon sallar ka ce ci gaba za ka yi ba. A'a, inda kake, inda ka samu liman, kai ma a nan kake. In a tsakiyar sallarsa ka same shi, a tsakiya kuke. In a ƙarshe kuke yake, kai ma a ƙarshe kake. Sai dai in ya sallama ka ramo abin da ya wuce ka. Sai malam ya ce a'a, ba haka ba ne. Kawai duk inda ka samu liman, kai kuma a wajen ka farko ne, kuma haka za ka ci gaba. Idan daga ya sallama ka ɗora ka ci gaba da sallarka. Kuma ya kore cewa babu, kamar ya nuna ma cewa babu wata magana da malamai suka yi saɓanin wannan. Dan a ciki malam ya ce duk a cikin littattafan da suka yi bayanin sallah da hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'atimmu ya ce, bai ma ƙara maimaita lafazin faqdu din ba, fa'atimmu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka kawai itimami za a yi a cika sallah. So haka duk wanda yake qada'i kuskure yake, ba daidai ba ne ba. Wannan kuma rashin adalci ne, kuma wannan ba haka ake ba da fatawa a ilimance ba, ba haka fatawar ilimi take ba. Shi a ƙa'ida in za ka yi bayani akan mas'ala ta ilimi, in ka san da saɓani, to za ka yi bayanin mas'alar ne, za ka fito ka yi bayanin ta, ka faɗi kowanne ɓangare na saɓani, ka faɗi kuma hujjar kowa idan da akwai ta. Sannan inda kai kake ganin ka zaɓa, kake ganin ya fi daidai a ganinka, a iliminka, sai ka ce to amma ni na fi ganin kaza shine daidai, kai tarjihi kenan, saboda hujjar su ta fi ƙarfi ko saboda kaza da kaza da kaza, ka ƙaro wannan bayanin naka. Wannan shine. To amma malam bai haka ba. Amma daga baya sai na gano cewa shi ma akramakallahu ba wai zuwa yayi bincike a littattafai ba, a kawai gogulin yayi, kawai bayanin da ya gani a Google kawai shi ya ɗauko yayi bayani ba tare da ta haƙiƙin yayi bahasi akan matsalar ba. So haka abin da ya gani a Google, fatawar malamin da ya gani, tun da ya yarda da malamin, kawai shikenan, wannan shine ƙarshen zance, babu wata kuma magana akai. Wannan kuma shine da abin dama malamai, malaman Izala, 'yan salafiyan nan, idan suka ɗauki ra'ayi to za su watsar da ra'ayin kowa, su ce kowa ba daidai ba ne ba, kawai iyaka ra'ayinsu shine, ko da kuma matsalar kilaf ce. To wannan matsalar saɓani ne, kuma yanzu za mu zo da saɓanin. Za mu kawo saɓanin. Malam ya ce duk cikin littattafai da aka yi bayanin sallah da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa'atimmu aka ce, Annabi fa'atimmu ya ce ku cika. To so da haka ni kuma sai na ce a'a malam, da akwai gyara a cikin lamarinka, akwai gyara a cikin wannan fatawar da kai. Kuma lallai mutane abin da suke yi ba duka ne za a idlaki kawai a ce kuskure ba ne ba. Wanda ya ɗauka yayi ita yake itimami din yayi daidai, wanda kuma yake yin qada'i din yayi daidai. Yanzu dai ga wannan littafin Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasidi na Ibn Rushd, ga bayanin da ya akan wannan mas'alar. A akramakallahu, ya kamata a dinga duba littattafai, ko da an yi browsing an gano abu, to ya kamata ka koma kuma cikin littattafai ka ƙara dubawa. Duk da dai sauri ko sauri kake yi, ya kamata ka ɗan ƙara koma cikin littattafai ka, saboda shi wannan lamarin na addini Ba abin nan, wakiltar Allah ne, wakiltar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Saboda haka bai kamata a dinga gaggawa ana saurin ko kuskurantar da mutane, ko da a ce abin da suke yi kan daidai suke ba, kuma ana kaɗe mutane daga ba haka lamarin ilimi yake ba. So haka ga abin da dai Ibn Rashid ya faɗa, ya ce: wa ammal mas'alatu thaniya, amma mas'ala ta biyu, min al masail salas al-awwal allati hiya usulu hadha al-babi wa hiya. Ce amma mas'ala ta uku daga cikin mas'aloli na farko wa'inda suke su ne asalin wannan babi ɗin, sai ce ita ce: hal itiyanul ma'amumi bima fatahu min as-salati ma al-imami ada'un aw qada'un? Wai shin abinda mai bin liman sallah zai ramu ko zai yi bayan liman ya sallama, sunan abin zai yi ƙara'i ne ya ramo irin abin da ya wuce shi, ko kuma a'a, itimami zai ci gaba zai yi kawai da sallarsa? Sai ce fa inna fi dhalika thalathata mazahib. Yace a cikin wannan akwai mazhaba guda uku, akwai mazhaba guda uku. To malam ya ce mazhaba nan ya faɗi magana, ya ce magana ɗaya ce, ya ce duk sauran kuskure ne. Ga Ibn Rashid kuma ya ce hanyar ma ba biyu ba ce ba, hanyar ma guda uku ce. Na farko sai ce ƙaumun, akwai malaman da ƙalu suka ce inna ma ya ati bihi ba'da salamin imami huwa qada'un. Lalle abinda mutum zai zo da shi bayan liman ya sallame shi, bayan liman ya sallama, ƙara'i zai ramuwa zai ya ramo abinda ya huce fai da fai. Wa inna ma adraka laisa huwa awwal salati, lallai laisa huwa awwal salatihi, wato ba farkon sallarsa ba ne ba inda ya samu liman. Saboda haka inda ya samu liman shi ma nan ne inda yake kawai. So haka in ya samu liman a farkon sallah, shi ma a farkon sallah yake. In ya samu liman a tsakiyar sallah, shi ma a tsakiyar sallah yake. In ya samu liman a ƙarshen sallah, shi ma a ƙarshen sallah yake. Haka wannan malaman suka faɗa. Saboda haka idan liman ya sallama, za ka yi ƙaza'i ne kawai, za ka yi ƙara'i ne, za ka ramu abin da ya yi kwatankwacin abin da liman ya yi a baya ya huce ka, shi za ka ramu. Kaga ba bina'i za ka yi ba, gina sallah ka za ka yi ka ci gaba gaba ba. Wa qaumun qalu, wasu kuma malaman suka ce innal ladhi ya'ti bihi ba'da salamil imami huwa ada'u. Sha ai abinda mutum zai zo da shi bayan liman ya sallama shine kawai ci gaba da sallarsa zai. Shine abinda malam ya faɗa, kuma ya ce wai shi kaɗai ne, wancan kuskure ne. Ya ce wa inna ma adraka huwa awwal salati. Saboda haka kawai in ne zo ya samu liman, gabar da ya samu liman, shi a wajensa shine farkon sallah. Wa qaumun farraqu bainal aqwali wal af'ali. Sai malam ya ce akwai kuma mas'ala ta uku, shine akwai kuma malaman da suka rabe tsakanin aiki na sallah, shine ruku'u, dagowa daga ruku'u, sujada, dagowa da zama, wal aqwali, da kuma karatu, karatun Fatiha da sura. Ce akwai malaman da su kuma suka rarrabe. Saboda faƙalu, saboda haka sai suka ce ya fil aqwali, idan ya zo yin karatu zai yi ƙara'i ne, ya ramo irin abin da ya wuce shi a baya. Saboda haka idan Fatiha da sura ne suka wuce shi, dole sai ya karanta Fatiha da sura. Ya anuna fil qira'a, kaji shine a wajen karatu. Wa yabni fil af'ali, sannan kuma yayi gini a cikin aiki. Ya anuna, abin da suke nufi al'ada shine ci gaba. Saboda haka sai shi Ibn Rashid, Allah ya masa rama, sai ya ba da misali, sai ce faman adraka raka'atan min salatil magribi, duk wanda ya samu raka'a ɗaya tak a sallar magriba. Kaga ka samu, mutum ya samu raka'a guda ɗaya, shine ya samu raka'a ɗaya, karatu a ɓoye kuma Fatiha kaɗai ya samu. To ya zai yi? Sai ce alal mazhabil awwal. To a mazhaba ta farko yadda zai yi shine, a ani mazhabal qada'i, abinda nake nufi a mazhabar da suka ce ramu abin da ya wuce kaza kai, sai ce kama, sai mutum ya tashi iza sallama Imamu, idan liman yayi sallama sai ya tashi, shi kuma sai mai ila raka'ataini, sai ya raka'o'i guda biyu.
Ya qara'u fihi ma bi ummil qur'ani wa sura. A cikin duka raka'o'i biyun zai yi Fatiha da sura ne, domin Fatiha da sura na raka'o'i guda biyu su ne suka huce shi a baya. Min gairi an yajlisa bainahuma, kuma ba zai yi zama tsakaninsu ba, saboda liman Fatiha da sura raka'a biyu yayi mai Fatiha da sura kuma bai zauna tsakaninsu ba, saboda haka yadda liman ya huto a baya haka za ka yi. Sai ce wannan sun tafi akan haka, mazhaba ta farko kenan. Ya ce wa alal mazhabi sani, idan kuma aka tafi mazhaba ta biyu inda suka ce ada'i mutum zai yi ba qada'i zai ba, ya zo ya samu raka'a ɗaya tak a magariba, ita ce mai Fatiha kaɗai karatu a ɓoye, to me zai yi? Sai ce a ani abin da nake nufi alal bina'i, zai ci gaba akan gini ga sallah ne. Sai ya ce mai kama ila raka'atin wahidatin, zai tashi ya raka'a guda ɗaya, ya qara'u fiya bi ummil qur'ani wa sura, sai ya karanta Fatiha da sura a ciki, wa yajlisu, ya zauna ya zaman tahiya. Thumma yaqumu ila raka'atin, sannan sai ya tashi ya ƙara kawo wata raka'a, ya qara'u fiya bi ummil qur'ani faqat, zai karatun Fatiha ne kadai a ɓoye, sannan sai tahiya, sai ya sallama. Wannan ita ce mazhabar da malam ya ce ita ce daidai. Sai ce wa alal mazhabi thalith, su kuma mazhaba ta uku, ya ƙumu ila raka'atin, mutum zai tashi ya raka'a ta farko, ya qara'u fiya bi ummil qur'ani wa suratin, zai tashi Fatiha da sura. Su ne suka ce dama za ka yi ƙara'i ne a karatu, amma za ka yi bina'i mai a aiki. To sai za ka tashi, za ka yi karatun Fatiha da sura, domin Fatiha da sura su suka wuce ka. Sun mai jilisu, sannan sai kuma ya zauna ya zama tayya. Kaga kuma anan kuma bina'i yake nan. Thumma yaqumu ila raka'atin, sannan sai ya ƙara tashi ga wata raka'a ta uku, ya qara'u fiha aidan bi ummil qur'ani wa suratin, ya ƙara yin karatun Fatiha da sura. Kaga dai again qada'i yayi a cikin me, a cikin karatu, ya samu raka'o'i guda biyu masu Fatiha da sura, kaga qara'i ne kenan. Sannan sai ya me, sai ya zaman tahiya, sai ya sallama. A nan ya yi zama nawa? Zaman tahiya uku yayi zaman tahiya tare da liman, ya yi guda ɗaya da ya raka ɗaya, ya ƙara yin wani ɗayan, zama uku kenan adadin raka'o'insa. Saɓanin wancan kuma na farko zai yi zama ɗaya ne, na biyu kuma shi ma zai yi zama uku ne, wanda malam ya ce shi ne dai. Wa qad nusibatul aqawilu salasati ila al mazhabi, wa'innan duka maganganu guda uku nan dukansu an danganta su zuwa ga mazhabar Imamu Malik. To malam ya ce ƙwaya ɗaya ne kaɗai. To gashi nan zuwa ga mazhabar Imam ya ce wasahihu an Malik, sai to zai tarjihi. Wannan shine ka'ida ta ilimi, zai tarjihi. Sai ce wasahihu an Malik ko an Malikin, wato sahihin amma abin da ya fi aka samo daga Imam Malik, sauran kenan ijtihadin ɗaliban Imam Malik ne. Sai ce annahu ya fil aqwal, Imam Malik ya ce mutum zai yi ƙara'i a cikin karatu ne, wa yabni fil af'al, kuma mutum zai gini a cikin aika ne, li'annahu lam yakhtalif qawluhu fil maghribi, domin sa aikin maganarsa bata saba ba a cikin magariba, annahu iza adraka min haraka'atan, na cewa idan ya samu raka'a ɗaya a cikin magariba, ya qumu ila raka'ati saniyati, zai raka'a ta biyu, thumma yajlisu, ya zauna. Wala ikhtilafa fi qawlihi innahu yaqdi bi ummi alqur'ani wa suratin, kuma ba a samu saɓani ba akan cewa Imamu Malik ya ce lalle mutum sai ya yi karatun Fatiha da sura a cikin guda biyun nan da zai ramu, duk da zai zauna a tsakiya. To kaga tarjihi kenan. To wai me yasa aka yi wannan sabanin? Shine inda malam ya ce wai wannan hadisin faqdu din ma da aka ce fa'atin mu ake nufi. To gashi bara mu ji me Ibn Rushd ya kawo. Sai ce wa sababu ikhtilafihim, dalilin sabanin su, annahu warada fi ba'd riwayatil hadith al mashhur, cewa ya zo a cikin sashin riwayoyin hadisi mashahuri ko sanannen hadisin nan, fama adraktum fasallu, abinda kuka samu da liman ku shiga ku sallata da shi, wa ma fatakum fa'atimmu, abinda kuma ya wuce muku ku cika. Saboda haka wa'inda za su yi itimami za su ɗauki wannan lafazi na wannan hadisin. Sai ce wal itimamu yaqtadi annahu, wal itimamu, yace ko shi ko itimami yaqtadi yana hukunta an yakuna ma adraka huwa awwalu salati, shine abinda mutum ya samu Ya samu liman a wajen, sai ya mai da shi a wajensa shine farkon sallarsa. Sai ya ce wa fi ba'd riwayatihi, a sashi riwayoyin kuma wannan hadisin, fama adraktum fasallu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da kuka samu da liman ku sallace shi, ku bi shi ku sallata. Wa ma fatakum faqdu, abin da kuma ya wuce muku faqdu, kurama shi. Wal qada'u, sai Ibn Rashid ya ce shi kuma qada'i yujibu anna ma adraka, yana wajabta cewa lalle abin da mutum ya samu tare da liman huwa akhiru salatihi, shi ma zai mai da shi shine ƙarshen sallarsa, domin shi liman an sanya shi ne dan kai koyi da shi, kamar yadda hadisin Bukhari ya faɗa, inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, ayi koyi da shi. Saboda haka inda yake kai ma a nan kake a sallah. Faman zahaban mazhabal itmami, saboda haka duk wanda ya tafi akan cewa itimami zai kala ya ce ma adrakahu awwal salati, shine kawai abin da mutum ya samu shine farkon sallarsa. Wa man zahaba mazhabal qada'i, wanda kuma ya ce qara'i ne, kala ya ce ma adrakahu akiru salati, abin da ya samu shine ƙarshen sallarsa, shine ƙarshen sallar limami. To kun ji dukkansu a da hadisan nan suka. To malam ya ce ai hadisin faqdu ma iya fa'atimu yake nufi. Shi kuma ga Ibn Rushd ya kawo mana ya ce akwai malaman da suka tafi din akan cewa faqdu ɗin tana nan akan qara'in ta take, ba magana ba ma'anar itmami take ba. Saboda haka ashe abin da malam ya tafi na rushe cewa wa'inda suka ce za a dinga yin qada'i da mu da muke yin qara'i kawai ya rushe mu, ko da ke mu ba ma qara'i muke ba, mu jam'u muke, jam'i muke tsakani, na ukun muke yi yawanci tsakani. Kenan yana nufin duk wannan kuskure ne, bayan gashi kuma an rawaito, gashi an kawo a cikin littafai, littafan da malam ya rushe ya ce duk babu a littafai. Kenan kawai malamai mutane da molanka suke yi, to da akwai hujja gashi suna yi da hujjarsu. To saboda haka da wannan nake ƙara yi wa akramakallahu nasiha, duk da cewa dama ina ji ana cewa ai malam yawanci fatawoyinsa na Google Google yake yi, amma ban tabbatar ba ko ban fara ji na yadda da hakan ba sai yanzu. So da haka shi ilimin nan amana ne. In aka yi maka tambaya a kan matsala, ko da san ranka ga inda take so, to kai bayani a fayyace, kuma kowane ɓangare kai bayanin hujjojinsu. In ya so idan za ka yi tarjihi ka zo ka yi tarjihin ka, ba wanda ya hana ka, ba wanda ya hana ka. Sannan kuma ɗauko irin bayanai ko fatawoyi kawai a iyaka Google ka zo ka ba da fatawa, wannan baya dacewa kai tsaye malami ya yi shi, saboda su ita fatawa ai akwai sharaɗanta. La'alla fatawar da ka hango ta wani gari ce ko ta wata ƙasa ce wanda kuma hal la yunasibu inda kai kuma kake. To ya kenan? Kaga sai a samu matsaloli, kaga suna faruwa, ana samun cece kuce, wanda kuma kullum abin da ake so ya zamanto cewa kan al'umma yana haɗewa, al'ummar musulmai kansu yana haɗewa, ba sa samun saɓani. Shi sa sai ga ƴar ƙaramar matsala kuma sai ta dawo ta zamanto rigima, a ta rigima, ana ta cece kuce a kai. Saboda me? Saboda kawai ana sakin fatawoyi haka kawai ba tare da mura'at ɗin ya abu yake ba. Musamman ma irin wannan, kawai ka rushe komai ka ce kawai duk babu, kawai iyaka naka shine daidai, duk sauran kuskure ne, bayan kuma ba haka ba ne ba, malamai sun abun nan. So da haka da fatan insha Allah malam zai duba, ba ma malam ba da sauran yan uwa ɗaliban ilimi dai. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.